Ƙaramar hukumar Ɗan Musa tana da kaza, ta Ɗandume tana waƙa. Abubuwan da doka ta yadda cire, musamman kuɗin makarantu na primary school, su ringa yin aiki da kuɗaɗen nan da aka ba su. Idan za su yi, misali, za su yi kwalbati, za su yi gyara makaranta, za su yi rijiya, za su ɗan ƙananan hukumomin nan ne za a ba aikin nan, ka gane? Sannan waɗanda ke sai da siminti, masu sai da katako, masu haƙar rijiyan, ya da za a ɗauka aikin leburanci, za a samu wani abin yi. Ya kasance illa iyaka ita ƙaramar gwamnati ta sa ido, tunda tana da hanyoyin da akwai abin da ake cewa inspector ta local government, akwai audit na local government. Gwamna ya tabbatar da cewa an sa ido a kan kuɗaɗen nan da aka ba local government. In ma ta kama duk wata ko duk bayan wata 2 ko wata 3, a bi diddikin abubuwan nan da aka ce su yi a zahiri. Ka ce ka yi borehole 30, a je a gani. Ka gyara makaranta 20, a je a gani. Ka yi tsanya, ka gyara makabarta, ka taimaka. Kuma sannan akwai mutanen da za su zo ƙananan hukumomi. Sannan a ba da izini cewa kowace ƙaramar hukuma ya zama dole ta fitar da wani tsari na tallafin karatu na yaran local government ɗinta. Misali, kamar abin da ake ce musu, sai a ɗauki kamar Ɗan Musa local government, sai a ce yara nawa ke karatu a makarantun gaba da secondary school. To a ce kowace local government dole ne ya kasance kuɗin, a ɗauki abubuwa guda biyu ma kawai: kuɗin registration, in ba a biya musu 100%, a ba su rabi. Yaran da suke rubuta project, wato irin abin da ake kammala karatu nan, a biya musu. To kaga ka ɗauke mai iyaye. Kaga wani abin za a lura, wani fa yana da irin 'ya'ya biyar a makaranta, wani ma da fi. To in ka ce ai kuɗin ai shi a wurin shi, kaga wani abu ne daban. Amma sai aka ce gwamnati ta ɗauke mashi wannan, to kaga ɗan abin da ya kamata da ya sa a can, sai sa a wajen ciyar da iyalinsu. Sannan ayyukan da ake yi a nan jiha ya kasance 'yan kwangilar jiha ake nema ana ba. Akwai lokacin Alhaji Kai Malam Umaru, ban manta ta, na fito daga Kano ina zan zo nan garin, wallahi a wajen Tsanyawa ina jin rediyon Kano, na ji masu ƙungiyar katako na Kano suna cewa su in banda jihar Katsina tana ayyuka da sun shiga yanayi, saboda daga Katsina ake zuwa ana sayan kayayyakinsu suna samu. So kaga idan misali aka ce duk ayyukan da ake yi, manyansu da ƙananansu, in ba waɗanda ba mu da waɗanda ke iya yin so, misali ya kasance an ba 'yan kwangila, in motoci ne a ba 'yan jihar Katsina su sau, idan gine-gine ne a ba 'yan kwangilar jihar Katsina su yi. To za ga leburori, yara waɗanda da muke gani suna yawon nan za su aiki. Lokacin da muna aikin makarantar Government College, ban manta ta, mun zaga duba aiki da Alhaji Kai Malam Umaru, wallahi wani yaro aure ke cewa Katsina yanzu babu maraya sai rago. Ya ce kullu yaumin ga mun kai mu 200, za ga Government College akwai yara kamar 200 suna aiki a nan da duk inda ake wannan manyan ayyukan da za ga matasan nan nan wurin suke zuwa suna aikin leburanci, za su samu abin da za su ci, za su kuma wasu ma za su taimaka ma iyayensu, kuma da su ma suna da iyali. To kaga ta hanyoyi daban-daban ake samu. Sannan mutanenmu da Allah ya ma wadata a Abuja misali da sauran wurare, ya kasance suna samun hanyar da su ma suke zuwa. Ba wai ka zo gida wanda ya zo gaishe ka, ka ɗauki 200 ɗaro ka gaba shi, a'a, a samu hanyar da ake ganin ko da ta wani foundation ne ko wani abu a yi, tunda wani yanayi ne aka shiga na kakanika yi, a gaya za a yi a ringa taimaka ma al'umma daidai gwargwado. So ita fitina irin wannan ba wai wanda abin ta shafa shi kaɗai ta shafa ba, har wanda yake ganin yana da wadata yana ta shafe shi, tunda ai matsala ce ta al'umma gaba ɗaya, matsala ce ta kowa da kowa. Shi yasa wannan matsalolin da ake samu na ɗauke-ɗauke mutane na wane ne, ba su da wani wanda yake shafaffe da mai, suna iya ɗauka kowa. An ɗauki basarake, an ɗauki talaka, an ɗauki mai kuɗi, an ɗauki mara kuɗi, an ɗauki malami, an ɗauki kowa da kowa da ka sani.
Tana shafa. Saboda haka akwai hanyoyi da dama da gwamnati ke iya taimaka a samu sauƙi ba tare da wai an sayi shinkafa an je an raba kofi biyu ko uku, an sayi masara an raba, ko ita ma ba kowa ake ba ba, wanda ma ya samu ba ta isa shi a wannan ran nan, bare a yi magana kwana ko wata ko abin nan haka.
To, mu dawo batun matsalar tsaro da ta'addabi jihar Katsina. Kwana-kwanan nan ne gwamnatin jihar Katsina ta horar da wasu matasa sama da 1,500 a wa'anda aka ɗauko musamman daga yankin da matsalar nan ta shafa domin su koma su yaƙi ta'addancin da yake addaba su da matsalolin da suke fuskanta. A dakta, ya kake kallon yiwuwar hakan da su wa'annan matasa?
To, wato matsalar tsaro ba Katsina kai ta addaba ba, ƙasar nan ce baki ɗaya, musamman kuma mu a nan wannan yankin na arewa maso yamma. Kuma shi yasa kullum nake cewa, kuma ba zan gaji da faɗi ba, tun muna gwamnati na faɗi, na ba da a rubuce, kuma duk inda ake zuwa a faɗa na faɗa cewa gwamnati ita ta jiha, ita gwamnati ta jiha baka da jihar da ke iya maganin tsaron ita kadai, bai yiwa, don akwai abubuwa da dama da ba huruminta ba ne ba ta iya yi. Babban makasudin matsalar tsaro ne tana hannun gwamnatin tarayya, mun faɗi wannan. Ita ke da sojoji, ita ke da 'yan sanda, ita ke da sauran jami'an tsaro, ita ke da ikon huɗa da jirgin sama, ita ke iya sau makaman da jiha ba ta iya sai. Ka gane? Kuma dole ne, kamar yadda muke faɗi, duka gwamnonin nan sai sun haɗu sun yadda su yi abu ɗaya a lokaci ɗaya ne za a samu nasarar wannan maganin tsaron nan. Ban ga abin da zai hana, kuma ban san tsarin ba na yanzu ko an canja. A da dai na san gwamnan Katsina shine shugaban kwamiti na gwamnonin arewa maso yamma wanda suka ƙunshi Jigawa, Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Gwamnan Katsina shine shugabansu. Ban sani har yanzu ko na yanzu shine. Wannan kullum kamar abin da nake faɗi yanzu, misali an ɗauki wayannan, shi za su iya shiga daji su kaɗai babu sojoji? Za su iya shiga daji su aiki don ba tare da haɗin kan masu jirgin sama ba? Ko mutum ne aka ɗauka mutanen dajin nan, kasan adadin su? Kuma makaman da aka ba wannan ko kusa bai kai inganci da ƙarfin na mutanen da ke dajin nan ba. Harsasan da za a ba su bai kusa da waɗanda mutanen suke da shi ba a daji, suna da shi buhunna buhunna buhunna. Saboda haka na fahimci damuwar gwamnan jihar Katsina, kuma ƙoƙarin da yake yi din na yadda zai iya samun sauƙi, amma ba za a yaƙi abun ya kawo ƙarshe ba idan ba sun haɗa kansu ba. Yanzu misali wannan tsarin da ya yi, da a ce gwamnan Zamfara ya da ya yi, na Kaduna ya yi, na Sokoto ya yi, su ma shigo da na Niger nan, kuma su nemi haɗin kan jamhuriyar Niger, duk da dai akwai wannan matsalai, to shine za a iya samun nasara. Kuma ya kasance sojoji na Najeriya da 'yan sanda da duk waɗanda yake da ikon shiga daji su shiga daji. Mutanen nan ba a fi shiga daji. Duk wannan abin da kake gani ba a shiga kilomita 2 ko 3 cikin dajin nan. Iyaka abubuwan da ake bakin kwalta ake yin su. Kuma ga jiragen sama. Mutanen nan ba wani abu ne na faɗa in wani na hajjirin masu yaƙi na gani, mun gani daga sama za ka ga mace tana daka, ba wani daji ne mai wani wahalar shiga ba, amma ba a yi tsarin ba ne ba. Idan misali mai girma gwamna yadda cewa za a yi wannan, yi kira gwamnonin nan, kai kuma zo mu yi tsari na wata 3 daga nan zuwa Disamba ko ma Januwari, mu tsara abubuwan da za mu yi, mu kira jami'an sojoji, duk gudunmuwa da taimakon da kuke so mu baku wanda ana basu za mu baku, amma ku zo mana tsari na wata 3 kuma a lokaci ɗaya. Sannan mu ga matsayinmu na shugabanni na siyasa, wane dokoki ko kuma tsari kuke so mu fito da shi na gwamnati wanda ta misali suna iya cewa to dukkaninmu mu yadda cewa a lokacin da za a yi wannan hidiman mu sa a ɗauke layukan waya, dukkan su su yadda cewa mu sa a daina sai da mai a gidajen mai na bakin abin da musamman a jarka Da irin wanda da mutane ya shiga daji, dukkanin su yadda cewa kasuwannin da suke bakin gari a hana su ci misali. Sannan kuma su yadda cewa to za a fara abin nan, sanda Katsina za ta yunkura ta shiga daji, Sokoto ma ta yunkuro, Zamfara ta yunkuro, nan Kaduna ɓangaren Birnin Gwari ta yunkuro, sannan ɓangaren Niger can tsakaninsu da Kaduna da Kebbi su masu yunkuro. Sannan a sa shugabannin jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya su zo su shiga daji, ga na sama na ba su ɗauki. Ka ce min da ganin zuwa Disamba ba za a gama wannan aikin ba. Mutanen nan su nawa ne, kuma daga ina suke? Kuma yanzu haka idan ka je ofishin sojoji na sama na wurin, wala dukkan mutanen nan za ka iya ganin ta kwamfuta inda gidajensu suke. Amma saboda Allah, wani babba daga cikin mutanen na waɗanda suke wannan aikin, wa ka taba jin an kama, wa ka je an kashe? Ina ba ka gane wannan wani abu ne wanda yake sai sun haɗa kai za su yi. Ko nawa ne za su kashe zuwa da maƙudan kuɗin da jihar Katsina kashe, idan da haɗa kan suka yi ba za su kashe rabin su ba ma. A ce Katsina za ta yi, Zamfara za ta yi, Sokoto za ta yi, na za ta yi, me za su bada tallafi za su ba sojojin? A lokacin da muke ba su kuɗin abinci, kuɗin mai, kuɗin gyaran mota, kuɗin allowances na dare da suke kwana, gwamnatin jiha ke ba su, kuma yanzu ita ɗin ke ba su. To amma ka ɗauki mutum ka kai shi wanda shi yan bindigar shi bata kai ta wancan ba, babur ɗin da ka ba shi bai kai na wancan ba, inda zai iya shiga ba kwana su ba za su iya abin nan ba. Su amfanin wa'annan tunda 'yan can ne sun san wurin, to sanda za a shiga daji tare da jami'an tsaro su zama kamar su ne idanunsu.
Duk irin wa'annan abubuwan da ka lissafa, Dakta, kusan in ce in ban manta ba kun yi irin wannan tsare-tsaren lokacin da kuna gwamnati, amma kusan za a ce haƙa ba ta cimma ruwa ba. Ina aka
To yanzu dai ilimin, duk inda aka ce maka ana karantu a makarantun primary school da ke wa'annan yankin, ƙarya ake. Na secondary school din su ma, tun da aka fara ɗauke-ɗauke 'ya'yan mutane a secondary school, tun da aka ba na kankare na ne, da yawa mutane da ba sun daina zuwa makaranta, sun daina kai su makaranta, musamman makarantun da suke wannan yankin. Su ma aka ce maka ana tabbatar da ana karatu, labari ne. To yanzu an tafi ma jami'a din, yanzu ta kai ga ilimi na jami'a ake so a lalata. Ana ɗauka musamman mata, arewa ce ake so a lalata mu zaman ba mu iya noman, ba mu iya kiwon, ba mu iya kasuwancin, ba mu karatun. Kuma ga yawan iyali, mu muka fi kowa yawan iyali. Nan ne za ga mutum ɗaya da mata huɗu da 'ya'ya 20, 30. Ka akwai mutum ɗaya da sun wallahi 'ya'yan 84. To ka gaya mani, idan babu ilimi, babu noma da kiwo, babu sana'a, me za mu ta haifa? Fitina, kangararrun yara waɗanda kana je kana za zo fisge abu. Yanzu kana ka dama, yanzu mutane a kora da ba abi so fisge fisgen kayaki da ke mutane. Saboda ka ya kamata mu fahimci wannan, duk wata haɗin kai, duk kuma in shawara ce, ya kamata mu fidda maganan bambancin siyasa a cikinta.